Matsala ta tara, ita ma mace ce, ta mutu ta bar, matat an zaujin, ta mutu ta bar mijinta, zauj. Ta mutu ta bar mijinta, an zaujin, sai ukhtin shaqiqa, ‘yar uwarta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. ‘Yar uwa shaqiqiya, sai ‘yar uwa li'abiya, ukht li'ab. Bayan ‘yar uwa li'abiya sai mahaifiya. An gane su? Akwai mahaifiya, akwai ‘yar uwa da suke uba ɗaya, akwai ‘yar uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan kuma akwai miji. Wannan kasu ɓata wani recording ko? Ko iya nan ne a kashe wannan inda mukullan su. Ina ba ta an gane. Ga wayan da aka bari. An bar miji, an bar ‘yan uwa kala biyu, ‘yan uwan kuma mata ne. Akwai shaƙiƙai da ake uwa ɗaya uba ɗaya, akwai kuma waɗanda ake iya uba ɗaya kawai aka haɗa da su. To yanzu mu fara ta kan miji. Miji idan ba ‘ya'ya, Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun. Shikenan miji mun bashi rabinsa ko? Shi an sallame shi. To shikenan. Sai ‘yar uwa shaƙiƙiya, ‘yar uwa shaƙiƙa. Nan ‘yan uwan kala biyu ne. Akwai ‘yar uwa da take uwa ɗaya uba ɗaya, wannan kenan. Akwai kuma wajen uba ɗaya suka haɗa. A ƙur'ani in ya ce ‘yan uwa ya yi shiru bai ce komai ba, to farko wayannan za mu fara kallo, sun fi ƙarfi. Haka ne? Su za a fara bawa gado. Su za a fara bawa gado. Saboda haka yanzu kaga wayannan shaƙiƙan, wayannan shaƙiƙan su za a bawa rabin dukiya kamar yadda Allah ya ce a basu a can ƙarshen ƙur'ani. Ayar farko tana bayani akan li'ummai, ta ƙarshe kuma tana bayani akan shaƙiƙai da kuma li'abbai. Yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka. Haka ne? Falaha nisfu ma taraka. Ayar ƙarshen sura tana bayani ne akan ‘yan uwa, saboda ganen ya sha bamban. A farkon sura an ce ga abin da za a ba su, wa'annan li'ummai ake nufi. Walahu akhun aw ukhtun min ummin falikulli wahidin minhuma as-sudus. To amma wannan ayar ta can ƙarshe yastaftunaka tana bayani ne akan wanda aka haɗa uba da su, walau uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uban kawai. To kun ga wa'annan ma sun shiga ciki tunda akwai su. Duk da wa'annan su ne asali mun ba su rabin su. To amma ga wata ‘yar uwar za ta iya zuwa ita ma kamar a waccan mas'alar ta baya da jika ‘yar ɗa ta zo ta taya ‘ya suka ci sulusani. Nan ma wannan ‘yar uwar za ta zo a bata sudusi takmilatan lithuluthaini. In ka haɗa wannan da wannan zai baka thuluthani. Dama kuma rabon ‘yan uwa mata thuluthani ne. Haka ne? In dai sun daga biyu zuwa sama ana ba su kaso biyu ne cikin uku. To amma da aka zo shaƙiƙiyan nan ta fi ƙarfi, kuma a ƙur'ani dama an ce a ba su rabi, sai muka ba ta rabinta. To ita ma wannan ‘yar uwa ce. To tunda ita wannan bata cinye thuluthani ba, rabi kawai ta ci, bata cinye 2 over 3 ba, sai muka ba wannan 1 over 6. Mun yi lissafin a wata matsala a baya yadda an ka haɗa wannan da wannan zai baka 2 over 3. An gane yin da yasa aka raba musu haka ko? Kar wani ya ce me yasa wannan aka bata rabi, wannan kuma aka bata kaso 1 cikin shida. Eh, wannan ce ta asalin, ita ce asalin yar uwa, an bata rabi. Ita kuwa wannan karera ce, uba kawai aka haɗa da ita. To amma da yake wannan yayi raban yayi saura, akwai ɗan sauran wani abu a raban mata, sai aka ce to ke shigo ki cinye.
Da a ce wa'annan guda biyu ne, shaƙiƙatani ne, aka ba su sulutanin su, aka ba su, a ce su biyu ne wa'annan, sai aka ba su 2 over 3, to wa'annan ba abin da za su ci, zero. Ba za a ba wa li'abbai gado ba. Ina wata an gane? To sai uwa. Ita kuma uwa, tunda idan Allah ya ce fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus, tunda akwai ƴan uwa, wayannan ƴan uwan ko da maza ne ko mata ne, su ma sun sauko da uwa za ta dawo ta ci sudus. Uwa za ta ci sudus. Da babu ƴan uwa dai, da za ta ci sudusun dukiyar ta lafiya. Amma tunda aka samu ƴan uwa, to ba za ta ci wannan sudusun ba. Saboda haka yanzu tun daga nan za ku gane cewa sai mun yi aure. Wayannan sun ci rabi, miji ma an ba shi rabi. Akwai matsala ko ba matsala? Amma dai bari mu buga mu gani. Kun ga nan shida ce, nan kuma biyu. Biyu za su shiga cikin shida ai ko? To mu ɗauki shida ta zama LCM ɗin, tunda dama ƙarama ake. 12 ma za ta yi, 24 ma, amma wace ce mafi ƙanƙanta? Shida. Sai mu sa shidan ma'anan. Wannan biyun in ta shiga cikin shida ta shiga sau nawa? Sau uku. Ita ma wannan biyun za ta shiga sau uku. Shida ta shiga cikin shida sau ɗaya. Shidan nan ita ma ta shiga cikin nan sau ɗaya. In ka tara ga ɗaya ga ɗaya, biyu, ga uku, biyar, ga wata ukun nawa? Takwas. In ka tara wannan da wannan da wannan za su baka takwas. So da haka dole ne yanzu ka yi auli. Wannan sai ta koma takwas. Bayan ka gama ajiye wayannan, so da haka a cikin takwas ɗin nan sai ka ba wa wayannan kaso uku, a ce miliyan 8 ne, wannan sai miji ya ɗauki miliyan 8, ‘yar uwa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ta a miliyan 3 ne ko? Miliyan 3 nake so in ce. Miliyan 8 ne kuɗin. Miji ya ɗauki miliyan 3. ‘Yar uwarsa da suke uwa ɗaya, ‘yar uwan matar da suke uwa ɗaya uba ɗaya ta ɗauki miliyan 3 ita ma. ‘Yar uwarta da suke uba ɗaya kaɗai an bata miliyan 1. Mahaifiyarta ma sai a bata miliyan 1. Ai ta tsufa, za ta siya? Ana ta kawo mata hidimar kakanni, wanda ya kawo atamfa, wanda ya kawo kaza kaza kaza, eh? Shikenan sai a bata miliyan 1 ta ma, ladan haihuwa da ta yi, ko ba haka ba? To shine. Saboda haka wannan yadda za a raba musu kenan. Sai mu ce aslul mas'ala, asalin mas'alar nawa ce? Gida nawa muka raba ta? Gida shida. Amma wa'alat ila 8. An gane? Asalin mas'alar shida, amma ta koma takwas saboda a samu kowa ya samu rabansa. Ina wata an gane. To wannan shine mas'ala ta tara. Daga wannan sai ta ƙarshe insha Allah. Mas'ala ta 10 kenan.